Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 39. Fitowa ya daga cikin motar ya nufi gidan nasu da sallama. Babu kowa a tsakar gidan, duk suna ɗaki, da alamu ma ba su ji sallamar tasa ba. Ƙara maimaita sallamar yayi. Mama da ke cikin ɗaki ne ta amsa da wa alaikas salam. Barka da zuwa. Aisha ce ta shimfiɗa masa tabarma a ɗakin mama ya shiga ya zauna suka gaisa. Bayan sun gaisa ne mama ta ce, "Ya maman naka?" Lafiya lau ya ce tare da ɗaukar ruwan da Aisha ta ajiye masa. Ta fita waje ta ɗauko wani sabon plate ta zuba masa farfesu a ciki. Fitowa mama ta yi ta ba su waje, ajiye ruwan ya ce, "Ke fa nake jira." Murmushi Aisha ta yi kana ta ce, "To ka ci man sai mu tafi." Ɗauka ya fara ci yana ci yana cewa, "Kalar girkin ki mai Aisha, waye?" Mama ce, Aisha ta ba shi amsa. Amma ya yi daɗi Kamis ya ce. Ajiye ragowar ya ciro waya mai madannai ya miƙa wa Aisha ya ce, "Wannan ki ba baba." Ya kuma ciro wata kalar ta ya ce, "A ba mama." Godiya Aisha ta yi masa za ta fito ya tare ta tare da cewa, "Ki bari sai na fita." Ya lakato mata kumatu. Yana fita Aisha ta fito da wayoyin a hannunta ta miƙa mama duka ta ce, "Ga naki ga na malam." Cikin farin ciki mama ta ce, "Shi ne tun ɗazu ba ki gaya min ba, ai da na yi masa godiya ko?" Dariya Aisha ta ce yana bani ya fita ya ce kar nuna sai ya fita. Godiya mama ta yi masa kana Aisha ta ɗauko gyalenta ta ce, "Mama na tafi." Ta dawo filet ɗin Kamis da ya ci nama ta ɗibi romo tana cewa, "Mama, wata ran za ni gidan su Ummi, Allah ya kai su lafiya," mama ta ce tana fara'a. Tana shiga Kamis ya tada motar suka bar unguwar. Malam na shigowa mama ta nuna masa waya. Murna malam ya tare da sanya wa Kamis albarka da yi masa fatan gama da duniya lafiya. Suna ta farin ciki mama ta ce, "Malam, me za a dafa ne?" "Dafa duk abin da ya sawwaƙa," malam ya faɗa yana cire layi a tsohuwar wayarsa daga gurin caji ya mai da sabuwa. Mama kam ciro wayar yaya Zakari ta tana cewa, "Wayoyi biyu, bari Zakari ya zo in masa shawara in ya yarda." Malam ne ya ce, "Shawarar me fa?" "In ba surukarsa ɗaya. Ɗaya man, malam ba ta da waya, kaga ta dinga gaisa da ‘yarta." Eh kuma haka ne, malam ya faɗa yana nazari. Jin ana ta kiraye-kirayen sallah azahar ya sa malam miƙewa ya nufi masallaci. Mama ta haɗa wuta ta ɗora tukunya domin ta tafi sannan ta yi alwala. Wayarsa ce take ringin ya ƙi ɗagawa. Ummi da ke raƙuba gefe ta ce, "Ka ɗauka min." Ƙin kula ta ya a dole fushi yake da ita. Ƙarasowa wajensa ta yi ta zauna dab da shi ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba gudun ka nake yi ba, ka yi haƙuri." "Ummi, a Islamiyya a aji nawa kike?" Ya fara yi mata tambayoyi duk yana son ta sake da shi. "Ai na yi sauka maimaici nake," ta ba shi amsa. "To masha Allah, tashi ki ɗauko Ƙur'ani ki koya min." Dariya ta sa kana ta ce, "Ni kuma yaya?" Ɗaga mata gira ya alamar e ba ni da tsarki ta ba shi amsa. Dariya ya sa kana ya ce, "Ƙarya ba ta da amfani Ummi, ko da wasa kar ki ƙara yi min ƙarya in har kina so in dinga yarda da ke." Gaban Ummi na dukan uku uku ta ce, "To." Yaya Zakari ne ya ce, "Ba ki da labarin wata mata da ba ta son mijinta ya raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita?" A'a, Ummi ta ce cike da fargaba. Yaya Zakari ne ya ci gaba da cewa, "To kullum mijinta ya zo shimfiɗarta sai ta ce tana jini. Kullum a haka suke, shi kuma mabuƙaci ne. Ta hana shi yin aure. Kwatsam Allah ya dawwamar wa matar da jinin al'ada kullum kwanan duniya babu ranar da ba ta yi. To me ribarta?" Kuka Ummi ta fara tare da zuwa kusa da shi ta cire hijabin jikinta ta ce, "Tabbas na san mala'iku suna nan suna tsine min, don girman Allah ya ka yafe min don Allah." "Babu komai Ummi, ni kaina na san ba shi kike yi ba saboda ko da mace tana yi ko ƙarya ta yi min ina ganewa." Alhamdulillah ya janyo ta jikinsa tare da cewa, "Yara nake so in tara a gidan nan kamar guda 12. Shida mata shida maza. Kina so?" Dariya ta sa tare da share ɗan guntun hawayenta ta ce, "Ina so ma. Yaya, amma ba da yawa ba, kamar uku sun isa saboda tarbiyyarsu."
Zaro ido ya yi ya ce, "Kina daga cikin masu ƙayyade iyali ne?" "A'a yaya," Ummi ta ba shi amsa. "To ki ce Allah ya kama su albarka." Ummi ta amsa da amin. Miƙewa ya ce, "Bari na je wajen su mama, insha Allah ba daɗewa zan yi ba. Na ga kiranta ɗazu. Allah ya tsare," Ummi ta ce. Da sallama ya shiga gidan ya samu mama da malam a zaune, kowa hannunsa da sabuwar waya. Bayan sun gaisa ya Zakari ya ce, "Malam, na ganku da sabuwar waya." Malam na washe baki ya ce, "Ai mijin Aisha ne ya siya mana." Yaya Zakari da murna ya ce, "An gode masa, Allah ya saka da alkhairi," suka amsa da amin. Yaya Zakari ne ya ce, "Mama, na ga kiranki, Allah ya sa lafiya." "Lafiya lau," mama ta ce, kana ta ɗauko tsohuwar wayarta ta ce, "Da na yanke shawarar ba maman Ummi wannan wayar ne, ko ya ka gani?" Yaya Zakari ya farin ciki da hakan ya ce, "Ai ko Allah ya amfana." "Amin," malam ya ce, ta ce, zuwa anjima na miƙa mata. Malam ne ya ce, "Ya Ummi?" "Lafiya lau," yaya Zakari ya ce, "To masha Allah." Gyara zama malam ya kana ya ce, "Shawara ta farko, kar ka ce ka yi aure bari ka wulaƙanta matarka ta farko, kar ka soma, saboda Allah ba zai ƙyale ka ba, kuma yin hakan babban kuskure ne. Na biyu, ka zamo mai adalci, duk abin da ka kai wannan to ka kai waccan, kuma kar ka nuna fifici akan komai in har ka iya bakinka. Ka dinga faɗan abin da waccan ta yi ma a ɗakin wannan, za ka zauna lafiya. Amma wani abin dole sai ka yi haƙuri saboda akwai gwagwarmaya." Sufutar baki ta sa ya Zakari cewa, "Jiya ma Firdausu ta zo gida misalin ƙarfe 10 na dare." A tsorace mama ta ce, "Me ta zo yi?" Yaya Zakari ne ya ce, "Mama, kar ki tada hankalinki. Ta fara ikirarin wai sai ta illata Ummi. Ni kuma na sa ta a mota na kai ta gidan na rufe ƙofar, ɗazu na je na buɗe da safe." Cike da fargaba mama ta ce, "Amma dai ta ba da mata sai ka ce kanta farau da za ta dinga hauka haka?" Malam ne ya ce, "Allah ya kyauta." Don ba shi da ta cewa a wannan gabar. Miƙewa ya Zakari ya yi musu sallama ya tafi. Yana cikin tafiya ne ya tuna da ya bar wasu kuɗaɗensa a ɗakinsa na gidan Firdausi, kuma kuɗin aƙalla za su yi 60,000. Ga shi iya su ya tsira da shi a bayan biki. Juya kan motar sai zuwa gidan Anty Firdausi. Yana isa ya fakin ne ya shiga gidan da sallama. Samun kaka yayi. Ta haɗa kayanta ta sa a gaba tana kuka. Tsugunawa ya gaishe ta tare da cewa, "Lafiya kuwa kaka?" Ta ce, "Lafiya ɗan nan, fitina ta ishe ni. Sai mutum ya wuni tun safe har dare babu abinci. Ni kam ba zan iya ba wallahi. Olsa ta ta zo ta tashi. Har ƙofar gidan nan na so fitowa na ji ƙofar a rufe. To yanzu dai kaka ki yi haƙuri, insha Allah za a gyara. Amma ki mayar da kayan nan." Ya ɗauki kayan tare da mayar da su ɗakin da take. Anty Firdaus ce ta fito kanta babu ɗankwali, kitson kamar wanda ya shekara, duk ta susuce. "In kai za ka zauna da ita sai ka bar ta, ba na buƙatar zama da kowa a cikin gidan nan, don haka ku fice min." Kaka dai babu magana ta koma ɗakinta tana kuka. Kamis ne ya shiga kicin ya kunna risho ya ɗaura tukunya zai dafa indomi guda uku. Ya sa man yana dahuwa ya kwashe duka ya kawo kaka ya ce, "To ba ki samu ɗumame ba, ki yi haƙuri, zan siyo miki abin girki kaka." Sai ya ba kaka tausayi. Shiga ɗakin nasa ya turo ƙofa. Wandon da ya ajiyar ne ya ɗaga ya ji babu komai. Zaro ido ya sai kuma ya fara tantamar a ina ma ya ajiye kuɗin ne oho. Kaf ɗakin ya bincike babu kuɗin, babu alamar su. Zama ya yi tare da nazarin tabbas a wandon ya ajiye. Ɗakin Anty Firdaus ya shiga ya same ta tsaye kamar mara gaskiya ya ce, "Na yi ajiyar kuɗi a aljihun wandona ban gani ba, ko kin san inda suke?" Ihu ta sa da kururuwa tana cewa, "Na shiga uku, yau kuma har ta kai ga kala min sata." Ta fashi da kuka. "Ni ba wai na ce ke ce kika ɗauka ba," Yaya Zakari ya faɗa da sanyin jiki. Kana ya fice a ɗakin. Gashi kwata-kwata ragowar kuɗinsa 3,000 ne kuma ba shi da niyyar komawa aiki sai ya yi sati, to gashi babu kuɗi. Allah ma ya sa suna da kayan abinci. Ya dawo ɗakinsa ya kulle kana ya fice. Yana fita Anty Firdausu ta sa shi wa kana ta ce, "Ka taɓa wa kanka bala'i, ni za ka yi wa kishiya? Ai wannan kuɗin da ka gani babu kai babu shi." Ta kwanta tana dariya. Tafiya ke cikin mota zuciyarsa sam babu daɗi. Baƙin cikin ɓatan kuɗin nan bai yi masa daɗi ba ko kaɗan.
Washe gari da safe bayan sun yi sallah gari ya haske, za ta tashi ta shiga kicin ya dakatar da ita tare da cewa, "Ki yi haƙuri Ummi na, jiya kin tambaye ni akan me yasa nake fushi na ki kula ki. Kar ki damu, ba wata matsala ba ce." To kawai Ummi ta ce kana ta miƙe ta fita. Kamar ko da yaushe sai da ta ɗora musu ruwan wanka sannan ta ɗora na shayi, ta share gidan ta tas ta gyara shi. Ta gyara ɗakinta duk ba wani datti, ta gyara gadonta. Bayan ta sauke ne ta zo ta haɗa ta ajiye. Yaya Zakara a gabansa ce masa tai ga naka, shiru bai kula ta ba. Har sai da ta yi da ƙarfi ya ɗago a firgice tare da cewa, "Na'am, me kika ce?" Ummi ce ta ce ga naka, ya ce, "Okay, ajiye mun, bari ya ɗan yi sanyi." Kallonsa ta yi kana ta ce, "Ya yi tunanin me kake yi ne haka? Ka ci da ka ce ba ka son shayi da sanyi haka fa ka ce." Ɗauka ya ba tare da ya yi mata magana ba ya fara sha, ya jujjuya kwaf ɗin. Cikin rashin jin daɗin yanayin da ya shiga ta ajiye nata a gefe, ta shige cikin ɗakin ta da gudu, ta faɗa kan gado tana kuka. Tunani ya masa yawa bai ma lura ba da bata wajen, sai da ya ga an kawo ta ya lura da hakan. Kwala mata kira ya shiga yi amma shiru bata amsa ba. Tashi ya bi ta cikin ɗakin ya same ta a kwance ta yi rubda ciki tana kuka. Gadon ya hau tare da janyo ta ya kwantar da ita kan ƙirjinsa yana bubbuga bayanta alamar ta yi shiru. Sai da ya tabbatar da ta yi shirin ne sannan ya murgina ya dawo falon ya ɗauko mata tea ɗinta da biredi ya kawo mata kana ya ce, "Maza ki sha ina gani." Na ƙoshi Ummi ta ce tana kallon sa. No, in har kina son hankali na ya kwanta to sai kin sha. Karɓa ta ta fara sha a hankali har ta shanye ya janyo ta ya rungume kana ya ce, "To faɗa min menene ya sanya ki kuka?" Babu komai Ummi ta ce tana share hawaye. Yayi ta faɗa masa taƙi haka ya ƙyale ta. Washe gari ya tashi babu isassun kuɗi a hannunsa. Kiran Ummi ya ce, "Ummi na ki yi haƙuri ba ni da kuɗi a hannuna, yau zan fita aiki amma ba jimawa zan yi ba." Kuka ta fara kamar wacce aka ce gobe za ki mutu har da sa hannu a ka. Hannunta ya kamo suka koma cikin ɗaki ya cire mata hijabin da ke jikinta. Ya zame ɗan kwalinta tare da shafa ko'ina na jikinta. Yana shirin cire doguwar rigar da ke jikinta ne ta riƙe hannun gam tare da cewa, "Yaya Allah ya tsare ka siyo min masara dafaffiya." Dariya ya sa idanunsa a rufe ya ce, "Na fa yi haƙuri kin sani babu wanda zai yi aure ya kai har wannan time ɗin kamar dai yadda na kai." Tsit ba ta ƙara magana ba kasancewar bakin su da ya haɗe waje ɗaya yana yi mata wani irin salo. Duk da kunyarsa da take ji bai hana ta mayar masa da martani ba. Nan da nan yaya ya saki layi ya fara ƙoƙarin cire mata kaya. A ankare take ba ta bari ya cire ba ta dawo falo da gudu tana kuka. Yana fitowa ta gudu bayin waje tana kuka. Ransa a ɓace ya fice daga gidan kamar zai yi kuka. Motar sai ya ɗauka ya bar unguwar ya tafi gareji. A can ɗin ma ba wani aiki ya ba kasancewar jikinsa da ya gama mutuwa. Gashi wanka ya kama shi kuma baya son komawa gida a wannan lokacin. Gidan wankan da ke kusa da su ya je ya yi wanka ya biya kuɗin ya dawo ya zauna. Bai yi aiki ba ana kiran sallah ya nufi unguwarsu. Unguwar su Anty Firdausi ya nufi ya shiga gidan bata nan sai kaka riƙe da bebi ya gaishe ta. Bayan ta amsa ne ya shiga ya sauya kaya ya fito. Yana fitowa ya yi kaka sai an jima ya ɗauki motar sai ya koma gareji. Dare ya yi sosai babu alamun zai dawo gida har ƙarfe 9. Ummi ce ta fara kuka tana takure a kan kujera. Ido ya kumbura tsabar kuka wai tsoro take ji kar wani ya shigo. Yaya Zakari sai da ya biya wajen mai nama ya cika cikinsa ba shi ya dawo gidan ba sai wajen 12 na dare. Ya shigo gidan lokacin ta yi barci a doguwar kujera bai tsaya yi mata magana ba ya janyo mata ƙofa ya koma ɗakinsa ya kwanta. Ƙarfe 6 ne ta farka tana farkawa ta sa kuka tana cewa, "Wallahi in har bai dawo ba gidan mu zan tafi. Wa ya sani ma ko ya yi min irin abin da aka ce masu mata biyu na yi." Ta ci gaba da surutanta. Dawowar kenan daga masallaci ya shiga ɗakin nata ya ganta tana sallah. Zama ya kunna TV yana kallo. Tana idarwa ne ta gaishe shi ya amsa ba yabo ba fallasa. Ce masa ta yi, "Jiya na ji shiru baka dawo ba amma dai lafiya ko?" Tsaki ya ja a zuciyarsa ya ce, "Ke ce Sila." A fili ya ce, "Yanayin aikin ne." Miƙewa ta ta shiga kicin ta yi abubuwan da ta saba kana ta share ko'ina. Ta Ta ci kwalliya cikin riga da wando na jeans dogo da farar riga mai adon ja, an rubuta "My love" a jiki. Za ta zauna Yaya Zakari ya ce, "Ɗauko min cokali, gashi can." Ta sunkuya, ya ɗauke ta ya kwantar kan kujera, ya mata rumfa da ƙirjinsa, suna jiyo numfashin juna. Ya ce, "Me yasa kike son tsinuwar mala'iku? Duk wa'azin da na miki baki ji ba kenan." Kuka ta fara tana cewa, "Na ji wallahi yaya, ina yin al'ada, kai haƙuri." Bai yarda ba, zai sanya hannu ta fice da gudu tana ci gaba da kuka. Kansa ya buga yana tunanin cikin ransa ya ce, ko dai gangar jikinta na aura, ba so na take ba. Akwai wanda take so ne dama? Ya yi nisa cikin tunaninsa ne ya ji kiran waya. Aisha ce ta karɓi lambarsa wajen mama, shi ne ta kira shi. Bayan sun gaisa ne Aisha ta ce, "Ina Ummi?" Kai tsaye Zakari ya ce, "Ta shiga wanka." To, Aisha ta ce tare da yi masa sai an jima. Ummi na bakin ƙofa tana tsaye kamar mara gaskiya, ci gaba ya yi da tunani ko dai Ummi ba ta da budurci ne take gudunsa. Firdausi ba ta yi masa haka ba. Tunani yake iri-iri, ba shi da mafita, ya miƙe ya shiga wanka. Yana fitowa ya sa yadinsa mai ruwan bula, ya fesa turare ya fita. Duk bata shigo ɗakin ba, tana kicin a zaune. Kai tsaye wajen aikinsa ya nufa, yau da sauƙi a kan jiya, ya ɗan yi aiki babu laifi. Satinsa ɗaya babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu da Ummi, shi ma ya ƙyale ta, baya shiga sabgarta. Amma yana yi mata magana yau da ya kama Asabar, baya fita gareji, kuma yau zai koma gidan Anti Firdausi. Bayan magariba da yau zai koma, ya yi wa kowacce kwana bibbiyu. Zaune take a gidansu mamanta, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, dukanta ne kawai ba ta yi ba tsabar bakin ciki. Kasancewar tun safe ta zo ya sa maman cewa, "Ki tsefe kanki maza ki je kitso. Kitso da lalle, tunda kin ce yau zai dawo ɗakin ki. Bari na kaɗa miki wannan ki sha, ga kaza can na dafa miki, amma sai kin daure." Ran Anti Firdausi babu daɗi da shi, "Ni fa mama yanzu na daina son shi ko kaɗan." Maman ce ta ce, "Zauna kina nan wawiya sha-sha-sha da ke. Yarinya ƙarama ta fi ki iko da mijin naki. Wallahi kar ki farka dan daga wannan mummunan mafarkin da kike yi. Tun wuri ki dawo kan hanya. Ki kula da mijinki. In ba ki sani ba to bari na gaya miki. Shi miji inda ya fi samun kula a nan yake maƙalewa, ta haka ki yi gaggawar dawowa hanya." Jikin Anti Firdausi ne ya ɗan yi sanyi, cikin zuciyarta ta ce, "Kishi ya rufe min ido, amma da yardar Allah sai na ƙwace tauraruwar Ummi." Ta karɓi maganin ta shanye, sannan ta ce, "Mama, ina kazar?" "Je kicin," mama ta ce. Miƙewa Anti Firdausi ta yi ta ɗauko tukunyar ta sa a gaba tana ci kamar za ta yi kuka tsabar rashin daɗin kazar. Dama tana jin yunwa amma kishin tsiya yana ta cin abinci. Mamaki mama ta yi ganin ita kaɗai ta cinye kaza ɗaya ba ta yi mata magana ba. Bayan ta shanye roman ne ta je da kanta ta tafi gidan kitso. Tana zuwa ta yi sa'ar mai kitson na nan. Bayan sun gaisa ta ɗauko kibiya da man kitso ta fara tsara wa Anti Firdausi. Suna cikin hira ne mai lallen gidan ta dawo, nan fa aka shiga gyara ta, kusan a tare aka gama. Yana bushewa ta wanke da tas. "Ku zo ku ga yadda Anti Firdausi ta koma kamar sabuwar amarya." Haka suka dinga yi mata wasa. Bayan ta koma gidan mama ne ta ce, "Ko ke fa, gashi kin yi kyau abinki." Anti Firdausi ce ta shiga ɗakin su ta kalli babban madubin ɗakin su ta ga ta yi kyau sosai. Juyi ta shiga yi tana jin kanta kamar wata amarya. Mama Anti Firdausi ce ta mata haɗin magunguna na mata, wai duk don kar Ummi ta wuce ta a kula da miji. Haka mama ta dinga yi mata faɗa, kana ta ce, "Wannan biyayyar da kike yi kar ki fasa, ki ci gaba. Ki wanka ki gyara ƴarki ta ko'ina, in akwai sauran lokaci yanzu ƙarfe 3, maza ki tafi." Cikin ƙwarin gwiwa Anti Firdausi ta tafi gida, tana shiga ta samu kaka da bebinta suna wasa. Kallon bebin nata ta ga ta rame sosai, gashi ba ta samun isasshen nono bare abinci tunda tana ci. "Kaka, kun yi girki ne?" Anti Firdausi ta ce. Kaka ce ta ce, "Babu abin da muka girka, me kika gani?" "Babu komai, ai da ko taliya kin dafa," Anti Firdausi ta faɗa cikin fara'a.
Ganin ta da lalle fuskarta ta nuna alamun kitso ya sa kaka shan jinin jikinta, ko gidansu ta je aka yi mata faɗa oho. Amma kaka ta yi mamakin sauyin da Anty Firdausi ta yi lokaci ɗaya. Filas ɗin ruwan zafi ta ɗauko ta juye ta shiga wanka tare da ‘yarta. Suna fitowa ta shirya yarinyar ta cikin kaya mai kyau, ita kuma ta sa wani lace pink mai ado sosai a jiki, ta feshe jikinta da turare wanda yaya Zakari yake so. Kasancewar girki ba wani na ɓata jiki ba ne kuma gas ne, ya sa ta ɗaura jollof ɗin shinkafa mai kifi, ta kuma soya dankali da ƙwai, ta haɗa fresh ta sa masa a kwaf ɗin shi. Tana gamawa ne ta je ta dubo magungunanta da na shafawa a fuska tana da na ƙasan mara, duk babu wanda bata shafa ba. Ɗakinta na zuba ƙamshi. Filet babba aka cika wa kaka da abinci da dankali da lemo. Yau kaka yaushe rabon da a ci mai riƙe ciki irin wannan. Har jikinta yana rawa ta karɓa tana sa wa Anty Firdausi albarka. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan.